A aikace su fi mutum miliyan 100. Abinda nake kira ga al'umma shine, karkace ba 'yan ƙungiyarmu ba ne suka haɗa, karkace an haɗa da wane da wane da wane, cewa aka yi a fito wa manzan Allah. Kai ina ruwanka da wane? Kai waye? Ba masoyin annabi ba ne? Kuma an ce a fitowa. Yanzu duk wanda aka gani a wajen taron nan ya sunansa kawai? Ba maganar ɗariƙa ba ce, ba maganar aƙida ba ce, ba maganar ɓangaranci ba ne. Ko kana gaba da mutum, yau an ce Annabi Muhammadu, ku fito ku haɗe a wajen. In ma kun ƙare, watakila daga nan gaba a shirya, in ma ba ku shirya ba, ku je can ku ci gaba da abu ku, amma dai a taron manzon Allah kun haɗu. Maƙiya annabin wannan zamanin na wannan garin namu suna ganin kamar su suke da garin, kamar suna da yawa. Ake so a nuna musu gayyar annabi ta fi kowace gayya yawa. Allah ya sa an fahimta. Dan Allah, daga ko ina kuke, maza da mata, a fito cikin da'a da ladabi. Ana ganin mu a ga masoya Sayyidina Rasulullah. Dan Allah, dan annabi, kwanmu da kwarkwata, kowa ya fito, kyamara ta kasa ƙirga adadinmu, a ce duka waɗannan gayyar annabi ce. Wani abu da zai ba ku mamaki, wani abu da zai ba ku mamaki, ko da yake na gama bayani na. Allah ya bar mu da Sayyidina Rasulullah, Allah ya kulla alaƙar mu ta zahiri da baɗin da annabi. Jagorori, dan Allah a gaya mabiya a yi haƙuri, dan Allah a fito, a fito, a fito. Ba sai za a yi wani abu daban a ga an cika ba. Tun da aka sa wa abin sunan manzon Allah, to ai magana ta ƙare, ko ba haka ba ne? Magana ta ƙare. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal katib lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq dal azim. Abokina, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, da sauran sha'irai masu tasowa irin su duka Allah ya dafa musu. Ubangiji Allah ya ƙarfafa himmarsu, Allah ya tsaya musu cikin al'amarinsu. Wannan da'ira Allah ya ƙara mata albarka.